General Nasir Zaki, kashi na 12. Babban asibitin da ke garin Mubi aka fara kai Kanal bayan sun ba shi taimako suka referring ɗinsa zuwa Yola inda za a masa aiki. Har zuwa lokacin rabi yana cikin hayyacinsa, rabi baya cikin hayyacinsa. Duk sanda ya farfaɗo suna biyu yake ambata, Kyauta da Abubakar. Lokacin da su Kyauta suka tafi baya cikin hayyacinsa, da ba zai bari su tafi ba. Ranar da aka kai shi Yola, a daren ranar aka yi masa aiki saboda bullet ɗin da ke cikinsa har ya fara lalata wani ɓangare na cikin nasa. Sai da aka yi aikin ne kuma aka kira iyalinsa aka sanar da su halin da Kanal yake ciki. A can ɓangaren Munira, hankalinta ya ɗan kwanta lokacin da aka kira aka shaida mata an gano mijinta yana da rai, an masa aiki a babban asibitin da ke Yola. Munira bata san tana mutuwar son Nasir ba sai da aka ɗau watanni ba a ji daga gare shi ba. Duk yadda ɗaukar azumi ke bata wahala, sai da ta daure ta yi azumi 3 tana addu'ar Allah ya bayyana mijinta. A 'yan kwanakin nan kafin wannan safiya da aka sanar mata mijinta na da rai, duk cinta sai da ta koma ita da abinci, sai dai ta tsakuri kaɗan saboda ta kashe yunwa. Yaranta har sun gaji da tambayar ina Abba. Su ma a can Azare hankalinsu ya yi ƙololuwar tashi don har sun fara tunanin ko dai Nasir mutuwa ya yi a fagen daga ba a gaya musu ba. Kwatsam Munira ta kira ta sanar musu abin da yake faruwa tare da shaida musu za ta wuce Yola. Bata ma saurari batun wai ta jira a turo mutane daga Azare su je tare ba. Ta nemi tiketin jirgi ta wuce Yola ta bar yaran a hannun maƙotansu. Lokacin da aka kai ta ɗakin da aka kwantar da Nasir, rufe baki ta yi ta kama kuka. Lion ɗinta ne kwance haka? Zaki ne take gani a bushe haka? Ya yi baƙi kamar mai cutar ƙanjamau? Anya idan ya warke ba zai haƙura da aikin sojan nan ba? Wani irin baƙin daji aka kai mata miji? Lokacin da ta matsa kusa da shi, ta kama hannunsa ta matsa, sai ta ji wani sanyi a ranta. Yana bacci, amma kasancewar yana raye bai mutu ba, abin ta gode wa Allah ne. A duniyar yanar gizo, mutane sun san da cewa mijin Munira Mo Baby ya ɓata a filin daga. Koyaushe saƙonni na kan shigowa na addu'o'i da ƙarfafa mata gwiwa daga fans ɗinta. Ɗaukan waya ta yi, ta ɗauki hoton hannunta da ke sarƙe cikin hannun Kanal, ta ɗaura a shafinta tana rubuta, "Alhamdulillah, my lion is alive." Comments ne rututu suke ta shigowa na taya murna da addu'an samun lafiyar Kanal. Sai da ta jima a ɗakin tana jira ko zai farka, amma bai farka ba. Daga baya ta miƙe ta je wajen likita. Bayanan da ya mata ya sa ta yi suggesting ko za a mai da su Kaduna kawai saboda ta samu damar bashi kulawa da kyau. Likita ya ce zai kyautu su bari ya samu ƙarfin jikinsa saboda dole su monitoring aikin da aka masa a tabbatar babu wata matsala. Lokacin da Kanal ya tashi babu kowa a ɗakin. Sunan Kyauta ya fara kira saboda ita ce a ransa. Lokacin da Munira ta shigo with so much excitement ta rungume shi ganin idanunsa a buɗe. "My lion, Kyauta? Hmm? Ina su Kyauta?" Ɗago kanta ta yi ta ce, "Waye Kyauta kuma?" "Ki duba min ko ita da yayanta suna nan lafiya." Cikin rashin fahimta ta ce, "My lion, wai me kake faɗa ne?" Ta faɗa cike da damuwa. An ce mata sojoji na iya haukacewa idan suka je filin daga, musamman ma waɗanda suka ɓata a daji. Wani soja ne ya shigo ɗakin ya ƙame jiki yana saluting Kanal, sannan ya gaishe da Munira. Kwalin da ke hannunsa ya miƙa wa Munira ya ce kayan da aka tsinci Kanal da su kenan. "Me za mu yi da tsummokara? Ka zubar da su kawai." Zai juya, Kanal ya ɗaga masa hannu ya ce masa ya ajiye kwalin. Tambayar sojan ya yi ko akwai labarin su Kyauta. Sojan ya ce ba shi da wani information a kai. Sojan ya sake sara masa ya fita. "My lion, wai wace ce Kyauta ne da kake ta faɗa tun ɗazu?" "Mutanen da suka ceci rayuwata," ya faɗa a hankali. "Ayya, to mun gode, Allah ya biya su." Kanal ya ɗan ɗaga kai ya kalle ta. Dole ta faɗi haka don bata san irin wahalar da ya shiga ba, bata kuma san irin taimakon da Kyauta da ɗan uwanta suka masa ba. Shi kansa ya sani ƙudurar Allah ne da kuma taimakon gaggawa da ya samu daga wajen kakan Kyauta, da tuni babu shi. Su kansu likitoci sun yi mamaki ya aka yi ya rayu da bullet a ciki tsawon waɗannan lokaci. Yana cewa ta kira masa Iya ta ɗan haɗe rai, wato ma bai ga ƙoƙarinta ba, daga tashinsa zai fara neman Iya, wato ko ta kan ‘ya'yanta baya yi. Haka dai ta danna nambar ta yi saurin kashewa ta ce nambar bata shiga ba. "My lion, bari in kira yara ku gaisa, sun missing ɗinka sosai." Ta bi shi da ido lokacin da ya ce ta bar yaran zai yi waya da su daga baya. "Ki sake kiran nambar Iya, please." Fuskarta a haɗe ta dialing nambar ta miƙa masa.
Muhammadu Nasiru, kai ne? Ni ne iya. Allahu Akbar, alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allahu Akbar. Nasiru kai ne? Ni ne, ya sake amsa mata. Ji yayi ta fashe da kuka, ya sani kukan farin ciki ne. Bai san tun yaushe suka cire rai da shi ba, amma jin muryar mahaifiyarsa bayan tsawon watanni rahama ne a gare shi. Zaune take kan abin sallah tana addu'a tana zubar da hawaye. Tabbas addu'a takobin mumini. Tunda aka rasa Nasir babu ranar da ta kwanta bata tashi sallar dare ba. Wani lokaci har mafarkin yana cikin mawuyacin hali take, sai ta tashi ta yi ta kukan Allah ya fitar da ɗanta daga duk halin da yake ciki. Yau gashi Allah ya bayyana mata Nasirinta. Zahra ce ta shigo da sallama ta kwaɓe hijabin makarantarta ta yi sauri ta je ta kunna TV ganin akwai wuta. Husaina ce ta shigo ɗakin ɗauke da abincin iya. Ta kalli Zara da ta buɗe baki tana kallon wani Indian film a tashar Zee World. Kin tashi kin kashe kallon nan ko sai na zo na kwaɗe ki a wajen? Ko uniform baki cire ba kin buge da kallo? Zara ta tashi da sauri tana turɓune baki. Ta san halin Husaina, sarai za ta zazzane ta ba abin da ya shafe ta. Da dai Hassana ce, ita sai dai ta yi faɗa amma ba duka. Husaina ta ajiye abincin ta lura da iya da ke hawaye. Iya, lafiya? Waye rasu? Iya ta girgiza kai, muryarta a shaƙe saboda kuka ta ce, yanzu na gama magana da Nasiru. Wani ihu Husaina ta saka ta yi tsalle ta rungume Zara. Sakina, ki zubo wa babanku abinci. Yarinyar da aka kira da Sakina ta ci gaba da karanta novel ɗin da ta karɓo a wajen ƙawarta a Islamiyya. Indo ta zauna a kujerar tirisita da ke kallon kujerar mutum ɗaya da mijinta ya zauna. Ɗazu da rana an yi yayyafi wanda hakan ya tado da zafin garin Kano. An ɗauke wuta, don haka fankar falon tsit yake ko alamar motsawa babu. Falon ya ɗau zafi, duk da kuwa duka windunan falon a buɗe suke. Baban Abba, barka da rana. Ya wajen aikin dai? Lafiya, Halilu ya amsa yana cire hularsa tare da sosa kansa ya ajiye hular a hannun kujera. Kun ji daga wajen matar Nasiru kuwa? Ɗazu a rediyo nake jin wai an sake kai hari garin Mubi. Indo ta ce da mijinta, kai, Allah dai ya taƙaita wannan masifar. Mun yi waya da iya ta ce Munira ta bugo sun yi magana da baban Al'amin. Ya ce jikinsa da sauƙi. Ni da na kira lambar Munira ma 'yar duniya ƙin ɗauka ta yi. Halilu ya sake sosa kansa ya ce, to alhamdulillahi. Ai wallahi mutanen nan tsinannu ne. Wallahi bidiyon da na gani ɗazu a TV babu kyan gani kwata-kwata. Kaga an nuno gawar mutum ya yi baƙi ƙirin kamar gawayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka saukar da bala'i akan mutanen nan da suke kashe bayan Allah. Halilu ya motsa bakinsa ya ce, Allah ya shirye su. Baban Abba, kana ganin za su shiryu ne? Waɗannan fa sun kwashe kayansu a gaban manzon Allah. Mutanen da suke yanka mutane, suna ƙona su da bam suna sace yara, ina kuwa za su shiryu? Halilu ya yi shiru, can kuma ya ce, wai ba a gama abincin ba ne? Sakina! Indo ta sake ƙwala wa ‘yarta kira. Wallahi idan na zo na same ki a ɗakin nan za ki ƙwammace ba Indo ta haife ki ba. Da gudu Sakina ta fito daga ɗaki, ta fita tsakar gida inda kicin ɗinsu yake. Ɗan wake ne aka yi saboda ba abin da babansu ya fi ƙauna irin tuwo da ɗan wake. Wani lokaci sai a yi shinkafa a gidan ma ya ce shi a masa ɗan wake. Sai da ta kawo abincin ta jera gaban babanta kafin ta masa sannu da zuwa, ta wuce ɗaki da sauri, inda ta tsaya a labarin da take karantawa ya riƙe mata rai. Ƙasan kafet Halilu ya sauko ya buɗe kular abincin. Indo ta lura ko ruwa Sakina bata kawo ba, ta sake ƙwala mata kira. Bar ta mana, kafin na gama cin abincin za ta iya fitowa. Baban Abba, kai fa kake ɓata yarinyar nan. Ba abin da ta iya a gida sai dai ta shige ɗaki tana karance-karance na shirme. Halilu bai ce komai ba, ya ɓare magi ya murmusa cikin abincin. Indo da kanta ta miƙe ta je ta kawo masa ruwa. In dai akan Sakina ne kwata-kwata baya son a mata faɗa. Sakina kaɗai ce ‘ya mace a cikin ‘ya'yanta biyar. Muktar Abba da ke NDA Kaduna shine babba, sai Aliyu, Abdullahi, Sakina da kuma autanta Mubarak wanda Sakina ta bawa shekara 5. Tana zama wayarta ya shiga ringin, Hadiza ke kira. Ta ɗau wayar da sallama, maganar dai zuwa duba Nasir a can Yola suka yi. Ana tunanin wa za a tura, da dai Muktar ɗin Indo na nan, da shi ne zai fi dacewa ya je, amma kuma yana makaranta. Indo ta ce ko za a nemi Sama'ila ɗan gidan babbar yayarsu Maimuna ko kuma Usman ɗin Baffa, tunda cikin yaran Baffan yana da ɗan hankali. A haka suka bar magana akan za ta je gidan iya a gama maganar a can. Indo na gama wayar ta yi ƙofa ta ce, waccar 'yar banzan za ta sha mamaki idan aka sallamo baban Al'amin. Faruk Lawanti ne ya fito daga ɗakinsa yana ƙoƙarin saka agogo.
Biye da shi amaryarsa ce, don ita ke zama a gidansa na nan Kaduna saboda tana koyarwa a Kaduna State Polytechnic. Uwar gidansa da yaranta suna can Abuja. Lokacin da suka sauko falon ƙasa, Ikilima ta ce da shi, "Darling, na ji ɗazu kana wayar za ka je duba Kanal a Yola. Daga Abujan za ka wuce can kenan?" "Ke, magana ne kawai fa, akwai abubuwa da yawa a gabana. An ce Yolan ma sai a hankali, mutanen nan suna kai hari akai-akai. Amma darling, alƙawari fa ka masa." Ya ɗan kalle ta lokacin da yake ƙoƙarin duba briefcase ɗinsa ko ya manta wani abu. "Ikilima, idan aka sallamo Zaki ya dawo gida zan je na gaishe shi. Yanzu da kike gani na, I have too much on my head. Kin san kwanan nan za a buɗe campaign." Ikilima ta yi murmushi ta ce, "Na ɗauka babu abin da ba za ka iya yi wa Zaki ba." Ɗaukar briefcase ɗinsa ya yi, ya matso da fuskarsa kusa da nata ya ce, "Ran Faruk Lawanti guda ɗaya ne." Ikilima ta yi dariya tana faɗin, "Dole Zaki ya rinƙa ce maka Anti Faruk, kana ba da maza wallahi." Riƙo ta ya yi, ya hankaɗa ta, ta faɗa kan kujera, ya bi ta ya danne. "In dai mazantaka ya wuce irin wannan, to ki cire sunana a ciki." Ƙoƙarin rikita ta da yake yi ya sa ta ture shi tana faɗin, "Za ka missing jirgin ka fa." "Babu matsala, wannan ma jirgin daɗi ne ai." Sai da ta yi da gaske sannan ta tura shi ta miƙe tana dariya. Bayan tafiyarsa, Ikilima ta kira nambar Munira don tun da ta tafi ba su yi waya ba. Sai ɗazu da Muniran ta kira ta ba wa Zaki ya yi magana da Faruk ɗinta. Ita da Munira suna mutunci sosai, duk da dai ran da girman kan Muniran ya motsa sai su yi kusan wata 2 ba sa magana. Duk da kuwa in dai mazajensu na gari ba sa kwana 3 ɗaya bai je gidan ɗaya ba. Duk cikin abokanan mijinta babu wanda ta fi sani kuma yake iya zuwa gidansu kai tsaye irin Kanar Zaki. Kwanan Munira 3 a asibiti, mutanen Azare suka zo. Sama'ila da Usman ɗin dai aka turo, bata san da zuwan ba, amma Nasir ya sani don da suka yi waya da Hadiza yau da safe ta faɗa masa akan su Sama'ila za su zo su taya Munira jinya. Masifa Munira ta fara lokacin da mazan suka iso suka fita yin sallah. "Wato so kake ka nuna musu ban isa na yi jinyar ka ba? Shine a bayan idona kuka kitsa abinku don ku nuna mini iyakata?" Nasir bai ce mata komai ba. "Wai kai ga ka mai ‘yan uwa ko? To ai tun da ka fi buƙatar su a kaina gara su zauna ni in tafi. Na baro yara da aikina na taho, amma babu wanda ya ga wannan? Ai dama kai da ‘yan uwanka ba a iya muku. Duk abin da zan yi ba zan taɓa burge ku ba." Kanal ya mata shiru, dama aka ce shiru ma amsa ne. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa saboda ku dinga samun update a duk lokacin da muka ɗaura. Na gode.